'Yan siyasa, ina 'yan siyasan mu suke? Ina masu son su tsaya takara domin a zaɓe su? Musamman zan fara da gwamnoni, saboda yanzu ludayinsu ne akan dawo, wanda suke so a zaɓe su domin su shugabance mu mu a nan wannan jiha tamu. Ina roƙonku da ku leƙa asibitocinmu ku ga yadda mata suke shan wahala. A koyaushe duk wanda ya tashi neman ƙuri'a zai ce mata, yara, mata, yara, saboda ya san mu mata mu ne muke tare da 'ya'yanmu, kuma mu ne masu faɗa wa 'ya'yanmu su ji. Idan muna son ɗan takara kuma muna ganin take-takensa na lalle da gaske yake zai taimaka wa mata, za mu iya ce da 'ya'yanmu ku zaɓuwa ne. To na roƙe ku da girman Allah 'yan siyasan nan, yawace-yawacen nan da ake yi ana tafiya gurare ana ta zance ana ta zance, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza. Da a ce kuna leƙawa asibiti ku samu mata da ba su da cin yau ba su da na gobe, ga larura ta same su, ba kuma su da yadda za su yi, ballantana su sai magani a asibiti. Asibiti babu ruwanta, inda kuɗinka a hannu to za ka samu magani, idan kuwa babu to sai dai yadda ta yi. Don haka a wannan gaɓar nake roƙon duk wani ɗan siyasa da waɗanda suke maƙarrabansu, idan sun ji ko sun ga wannan bidiyo ɗin, su taimaka. Dabara ce ta yin wato kamfen ta zuwa neman ƙuri'ur al'umma. Ku zagaya asibitocinmu ku ga yadda mata suke shan wahala, cututtuka iri daban-daban da ike damunsu. Wani sai ka ji 3,000 ne, wani 5,000, wani 10,000. Menene wannan a gurin ɗan siyasa wanda yake neman takara kuma har ta gwamna? Menene wannan chicken change da ake bature yake faɗa? Kenan yana nufin ɗan ƙaramin kuɗi, ɗan ƙanƙanin kuɗi wanda bai taka kara ya karya ba. A je a taimaka wa mata. In har kana zuwa asibiti kana taimakawa mata, wallahi ka tabbata haƙiƙa mata za su zaɓe ka. Don haka 'yan siyasa, 'yan takararmu, musamman 'yan takarar gwamna, ku leƙa asibitoci. Ko asibitin kuɗi ne, wasu suna gagara samun yadda za su yi su biya kuɗin asibitin. So da yawa wani lokaci rasa yadda za a yi ne daga asibitin gwamnatin da muke takama da shi, wai ana ba mu magani, ana duba mu kyauta. To wani lokaci idan baka samu an duba kan ba, 'yan uwanka suna ganin ka ga kanan kamar za ka mutu, sai su kwashe ka a kai ka asibitin kuɗi. Ɗan abin da suka tara suka kai, in ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai kuma a fita neman bara. 'Yan siyasa, ku yi ƙoƙari ku zaga asibitocinmu, ku duba marasa lafiya, ku ba su kuɗi a ba su magani, ku ba su kuɗi su ci abinci. Idan kana so ka samu ƙuri'ar al'umma, ka samu ƙuri'ar mata, ka samu ƙuri'ar samari da 'ya'yayensu, wato su mata. Wannan nasiha ce ga 'yan siyasa.